'Yan uwa musulmi, huɗubar mu ta wannan sati, 10 ga watan 10 na musulunci, watan Ramadan, hijirar Sayyidul Wara sallallahu alaihi wasallama 1447, daidai da 27 ga watan 2 na shekarar 2026 na miladiya. Ƙara jaddada mana wannan ibada mai girma da Allah ta'ala wajabta mana ta wasiɗan manzonsa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah ta'ala, Allah kai mana dace da karɓa ga wannan ibada da muka yi. ‘Yan uwa musulmi, kamar da muka sani, shi wannan wata na Ramadan ana fa'idantuwa da abubuwa da yawa a ciki nai. Za ka ga gwargwado duk wanda adda imani da kuma son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za ka ga ya himmantu ga wagga ibada mai girma. Ga mu muna rayuwa cikin yannan wanga wata mai albarka, watan Ramadana. Muna tsayuwar dare, mahi yawan mu shine sallar tarawih, kuma ce sallar ashan ko alkayaji. Muna yawan ambaton Allah, muna yawan addu'o'i, muna kankantar da kai ga Allah, muna yawan tuba, muna koma ga Allah karɓa mana waɗanda ibada da muka yi. Babban manufan mu koyo shi cikin wannan ibada mai girma da anka wajabta mana, Allah ya ɗiyautar da mu daga shiga wutarsa. Allah ya karɓa mana gaba ɗaya. To wannan ibada yin ta ta Allah ya wajabta wata hikima ce wadda Allah ya ba ga al'umma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In dai musulmi kake mai imani, to za a yi uniform tsakaninka da mai rauni wadda shika jin wagga komi zamanka cikin AC ko wani dausayi, sai ka ji wagga abin ya ɗan taɓa ma rayuwarka. Za ka ɗan ji canji na gince ka da ƙara mutum tausayi da imani na shi tausaya masu rauni, mabukata, talaka da masakinai da marayu da sauran mabukata. Za ka ga ana ta ba su taimako saboda girman wannan wata, da kuma wata ne da aka son kowane musulmi ya yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisi ya inganta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi koyaushe yin kyauta, wato cikin watan Ramadana ya yi koyaushe kyautatawa. In yana ba da sadaka, to ga Ramadan zai lonka sadakar da ya bai. Hadisi ya inganta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi iskan da ka bugawa ba da sadaka da kyautatawa ga mabukata a cikin wannan wata mai alhorma, kuma ana son mu yi koyi da shiya. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Yadul ulya khairun min yadis sufla." Ko shi hannun da ka bai, to ya hannun da ka amsa, saboda muhimmancin ba da sadaka. Musulunci mu da muka Allah ya azurta mu da shiya, musulunci ne addini ne na tausaya ma juna, ba addini ne na wa juna rashin tausayawa ba. Shi yasa aka son kora kasuwanci akai, malamai na da ba da shawara ga 'yan kasuwa ya kamata saboda darajar wannan wata na Ramadan a ce masu kasuwanci sun rage farashin kayan kasuwanci don taimaka ma musulmi 'yan uwansu. Ana ta jan hankalin musulmi su yi haka don kyautatawa da kuma tausayawa saboda alhormar wannan wata na Ramadan. Daga cikin alhormar wannan wata ciki ne Allah saukar da Alƙur'ani mai girma. Allah da kai ne ya faɗi cewa: "Shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran." Wato watan gana Ramadan, duk cikin watannin ga 12 da Allah ya abin ga yace, wato Allah ya halicci watanni 12, wato inna iddata shuhuri inda Allah, ya ambace su cewa isna ashara ne fi kitabillah. To duk watannin 12 babu wanda suna ne hito cikin Alqur'ani in ba shahar Ramadana ba. Duk watanni 11 sunan su ya bullo ba, sai dai cikin hadisi, amma shi Allah ya hitar da suna ne cikin Alqur'ani mai girma, ce: "Shahr Ramadana allazi unzila fihi alquran." Watan Ramadana wanda aka saukar da Alqur'ani ciki ne. To nan malamai suka dan tattauna cewa to shin nan ana nuhin farko ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko daga can Lawhul Mahfuz zuwa saman duniya? To malamai sun dan tattauna wajen. Wasu malamai sun ce a'a, ana nuhin daga Lawhul Mahfuz zuwa nan Baitul Izza, inda an haka Qur'ani an ka aje shi, ana ɗiba ana ba mala'iki Jibrilu, yana ka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an haka kammala kawo shi. To abin da ya nuhi anan.
Ta kowane yauni ne shi dai Qur'anin ga Allah ce cikin wanga wata a saukar da shi. Kuma da aka saukar da shi, Allah ce shari'a na ga mutane, kuma hujjoji na bayyananni masu nuna maka shari'a da abin da a ɓata. To wannan yana cikin alhurmar wannan wata. Shi yasa za ka ga yanzu mahi yawa an himmantu, wani za ka ga bai cika ba Ƙur'ani muhimmanci ba sai ga azumi. Za ka iske mutane wuri-wuri an yi halaka ana karanta Ƙur'ani, wasu na tilawatan kamin watan gashi ƙare su sauke, wasu kuma suna tarjama kamar yadda aka yi wuraren mu na tafsir haka, wasu kuma su ɗaya suka keɓanta suna ta karrara shi, saboda da Allah ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan yana daga cikin wato fa'idar da muka samu cikin wanga wata na Ramadana. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Daga ciki kuma abin da a alhurma wannan wata, ana son kowane daga cikinmu shi kama kai ne daga yin giba da annamimanci da faɗa ƙarya da ƙirƙirar ƙarya da ɓaci da shammata da sauran abubuwa da tsine ma wasu haka. Duk ana son mu kama bakinmu, shina cikin abin da aka ce ma imsak. Ba wai cin abinci ɗaya mu kame bakinmu daga ci, a'a, har da abin da bai kamata ba ya kamata mu kame bakinmu daga faɗa. Shi zan ba mu da aiki sai ambaton Allah dare da rana, ga karatun Qur'ani, ga sauran azkar, mu yawaita yin su don ibadan mu ta samu karɓuwa. Saboda muhimmancin wannan abin, in mun yawaita, mai yiwa mahi yawan mu ba mu ganin wani Ramadan mai zuwa. To kaga mun amfani da wanga mun samu ganimar da kamata a samu. Allah ka ba mu ita. Ya ku yan uwa musulmi, daga ciki shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ma kana azumi wani ya nemi shi ja ku yi ja in ja ko ku yi gardama ko ku yi ce ni mai azumi nake, don haka bai kamata in ce komai ba. Kun ga sauƙin azumin mu, wato saboda musulunci addini ne mai sauƙi fiye da sauran addinai. Ai kun ga addinin da Maryam alaihi salamu kai, ai in mutum ya magana azumi ne ya kare. Su ga addinin da shari'ar da an ba da azumin da aka ba su, to ga irin yadda Allah ba su sai azumin, baka da damar ka yi magana, sai dai ka nuna in ta kama ka nuna. Kaga ko mu da an ba mu wannan dama, da an wajabta mana, Allah ya san bai kare azumi ne ga yini. A ce baka magana, sai dai in ta kama ka nuna ka zan kurma. To haka addinin su sai da Maryam yake. Tunda da aka to Qur'ani ya ce mata to da ɗanta ɗauke, sun ka tambaye ta, sai ta ce ban magana don azumi ne kai. Kenan azumin sa nuna ba a magana ana yi ne. To ashe kun ga da azumin haka yake, ai da an yi abubuwa ko da Allah ya san mai magana. Gashi ma a mutane da yawa suna kaucewa, suna shan abinci wani gehe su laɓe, wasu ma su ba ƙasa ga wata ƙasa inda ba a ga su azumi cin wace abincin su, su da su ce azumi su kai. To ina ga an ce ba a magana. To saboda haka musulunci addini muna da sauƙi ƙwarai da gaske. To don haka daga kuma cikin abin da abin nan ga wanga azumi, daga cikin fa'idodi ne, wato shine yawaita addu'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addu'a uku ba a mai da suwa. To daga ciki akwai addu'a mai azumi. Akwai wakata yawa musulmi mu yawaita addu'o'i, kan mu ga kamar ba amsa. A'a, duk mun ka roki Allah bisa ga zuciyarmu mai kyau, muna can halal, muna kiyaye dokokin Allah, to addu'a mu ba ta faɗuwa ƙasa. Ku dibi sai na Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, shina cikin waɗanda a gaba gaba ga imani cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma lokaci ne, akwai lokacin da aka kwana 40 ana zuwa roƙon ruwa, ba a samu ruwa sun ka sauka ba, ana cikin hari. To balle namu zamani da sabon Allah ya mana abin ga kauci ga abin mana dabu bisa zukatanmu. Don haka mu yawaita addu'o'i yan uwa musulmi. Ƙasar mu na cikin matsaloli na ta yadda abubuwa tashe-tashen hankula ga sunan, muna ganin musulmi yan uwanmu yanzu da yawa, ko cikin azumi kana ji ana ta kai hari, ana kashe musulmi, ana ƙona musu gidaje, ana koro da wuraren zaman su. Duk mu ci gaba roƙon Allah, duk wanda adda hannu cikin wanga zalunci, Allah ya san shi, ba mu san shi ba. Duk inda yake Allah ya gwada mai abi ne kamin ya mutu. Kuma Allah ya san musulmi da musulunci bisa ga irin wanga mugun makirci da aka kulla mana na hana mu zama lafiya, ba mu ji ba mu gani ba. Talaka ba Allah wanda yake yana noma ne, babu ruwa ne da gwamnati, bai san gwamnati ba, shi abin da ya sani shi noma, ya samu abin da ya ci. To an hana mai noma, an hana mai kasuwanci, an hana mai kiwo. To kaga ba ma da muke da rawa ta musulunci ba, wallahi masu hankin kansu inda ƙasar kahire na Allah ya sanya su ƙasar ga. To Allah ya sa mun gani musulunci kaka da kakanni, kuma gwargwaro yana tasiri ga zukatanmu. Da daɗi da ciwo suka ci Allah ka mahita, Allah shi ya san mana.
Amma da ƙasashen arnana ai sai kai suna ta kashe kansu, suna ta hanyar ɗin kansu. To ko ina hana ka motsa, an hana ka bi ɗan makanka, ka zan ɗan gudun hijira, kai ba ka tare da iyalinka, iyalinka ba tare da kai, to ya za a zama lahiya cikin ƙasa? Allah shi kawo mahita. To wanga lokaci na azumi, ‘yan uwa musulmi, mu karkata sosai, mu mai da hankali ga roƙon Allah subhanahu wata'ala, mu yi ta ƙanƙantar da kai. Insha Allah ba za mu yi kunya ba. Allah ba zai watsi da addu'o'inmu ba. Addu'o'inmu komai ta daɗe sai sun yi tasiri. Shi wani alƙawari na Allah, ba ka taɓa roƙo ne kana musulmi ka taɓi, ba za ka taɓe ba. Don haka mu yawaita roƙon Allah, ‘yan uwa musulmi, wanga yanayi da ƙasar ga take ciki, Allah ya kawo mana mahita ta alkhairi. Kuma ‘yan uwan musulmi da aka cuta ma, Allah ka kawo musu mahita, ka mai da su cikin gidajen su da wuraren zaman su. ‘Yan uwa musulmi, daga cikin wato fa'ida azumi shine wato samun lahiya ta jiki, irin yadda za ka wata 11 dare da rana kana ci, amma sai an kai da wata guda ka zan ka yi ni baka ci, zai taimaka ma lahiya. Malamai masana musulunci sun ce azumi na taimaka lahiyar musulmi. Allah ka ba mu ikon kiyayewa. Fa'ida ta mai yawa wadda yake wasu ba ma san wata fa'ida ta shi ba, muna dai, amma sannu sannu abubuwa na nan na bayyana. Kuma Allah ka karɓi azuman ga namu, waɗanga salloli da muka yi, tsayuwar dare, tarawihin mu, Allah ka karɓa mana. Ciyar da ƴan uwa musulmi da muka yi gwargwadon iyaka, mu ƙara gwargwadon iyawan mu, mu ƙara ƴan fiya wata haƙe da su, ka zanka hissuwa ga hanya mabukata su samu su sha. Lada Allah ka baka, ka kun ba taka gudunmuwa. Allah ka karɓi azumman ga namu, Allah ka sa azumman mu zama sanin tsiran mu duniyar mu da lahirar mu. Allah muna roƙonka, Allah ka zo da ƙasar mu lahiya. Allah waɗanga tashin hankula da aka ta yawo da su, Allah ka muna maganin su. Allah ka ba mu lahiya, zama lahiya cikin ƙasar mu da cikin garuruwan mu. Buƙatocin mu na alkhairi Allah ka biya mana. Marasa lahiya mu na nesa da kusa, Allah muna roƙonka, Allah ka ba su lahiya. Ibadallah, fadhkurullaha alazim.